نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. Uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Muna farawa da jaddada godiyarmu ga Allah Tabaraka wa ta'ala wanda ya faɗa rayuwarmu ta kawo wannan rana ta Alhamis 29 ko 1 ga wata, 30 ga wata. To in ba a sanar ba sai a ce yau 30 ga watan 7 shekara 1443, da yau ɗin ita ce ranar 3 ga watan 3 ko shekara ta 2022. Allah Tabaraka wa ta'ala cikin yardarsa da amincewarsa ya tara mu a wannan masallaci mai albarka, masallacin Juma'a na Abu Dharr Gifari da ke nan Garki a nan babban birnin tarayya Abuja, domin ci gaba da karatun wannan littafi na Tarbiyyatu ala manhaji ahli sunnati wal jama'a. Idan yan uwa ba mance ba, wannan shine darasi na 53 ko? Kuma muna nan akan alfaslu thalith, anwa'u tarbiyatul matluba, wanda tarbiyyar da ake nema. Akwai gaɓoɓi da muka ji a baya muhimmai, daga ciki dai ƙololuwar gayar halittar mu shine mai bautawa Allah. Duk wanda bai tafi akan wannan gayar ba to bai fahimci abin da ake so fahimta ba. Ba dan kasuwanci aka yi mu ba, ba domin wani abun duniya aka yi mu ba, an yi mu ne domin me? Wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun. Amma Allah ya ba mu dama ne mu yi kasuwanci don mu rayu mu bauta masa, mu yi aikin gwamnati don mu rayu mu bauta masa, mu yi duk abin da za mu yi na noma da kiwo don mu yi mu bauta masa. Yana da kyau mutum kada ya manta da gaya babba wanda ita ce asali, kada ya ɗauki abin da ba shi ne asali bai tafi a kai. Wanda ya mai da neman kuɗi safiya da yammaci ba dare ba rana, to bai san asalin abin da ya kawo shi duniya ba. Ya bar babban aikin da ya kawo shi, ya kama aikin da ba shi ya kawo shi ba. Allah ta'ala ya tsare mu. To za mu tashi wama atal amru bit tauhidi fi kitabillahi azza wa jalla ko? Wani umarni bai taba zuwa ba cikin Alƙur'ani, wani umarni akan a kaɗaita Allah ko bai taba zuwa ba cikin Alƙur'ani ko cikin sunnar Manzon Allah, ma'a majmu'atin min al-awamir, a dunkule da wasu sauran umarce-umarce. Ana ganewa? Wani lokaci Allah yana kawo umarni guda 10 lokaci ɗaya. Misali, wa abudullah wa la tushriku bihi shay'a wa bil walidaini ihsana, har zuwa ƙarshe, suna nan da yawa. Kaga umarni ne da yawa a ciki. To idan Allah ya kawo wani umarni cikin Alƙur'ani akan a yi tauhidi, ko annabi ya yi umarni a cikin hadisi cewa a yi tauhidi a ta Allah, to za ka samu tauhidin shine farko. Idan ma bai samu ba, to sauran abubuwan ba ma buƙatar su. Misali yanzu a ce mutum bai bauta wa Allah ba, kafirci ya yi a duniya, to ba wai biyayya ga iyaye ba, ko bauta musu yayi sai Allah ya kona shi. An gane ai? Ka kusan kuma ko da ka yi tauhidin in ka bin iyaye nan ma matsala ce. Jama'a muna gane wannan? Amma idan mutum yana da tauhidi to ya iya samun sauƙi sakamakon tauhidin. Dole dai a ce ya mutu mai a musulmi mai sabo, amma wannan ya mutu ne ba musulmi ba. Ashe idan umarni ya zo cikin Alƙur'ani, wato cikin littafin Allah mai girma da ɗaukaka, ko cikin sunnar Manzon Allah, malam ya ce illa kana al'amru bit tauhidi awwal al-awamir. Umarni da tauhidi shine gaba, shine farko. Wannan tauhidi da ake ta magana, tauhidi tauhidi, to fa abin da muke zato shine tauhidin ba shi din ba ne.
Ana ganewa? Domin da yawa za ka ga ai ta rikici kan ƙaramin abu, wani lokaci ma har a shirya muƙabala. Ga manyan al'amura mahimmai ba a damu da su ba. Kuma wannan tauhidin da kake gani, to rashinsa ya yaɗu a duniya har cikin masu da'awar musulunci, har cikin masu da'awar sunna. Ba ka gane haka sai wani abu ya taso da imani zai yi aiki, sai ka gane cewa lallai ba kan tauhidi ake ba. Shi yasa duk abin da za a koyar bayan tauhidi ne, kuma tauhidi da shi ake tsira. Duk majalis da zaka je, zaka samu majalisin karatun tauhidi baya da mutane illa 'yan kaɗan, saboda karatun tauhidi baya da daɗi. Ana ganewa? Karatun tauhidi baya da daɗi. Ba kamar karatun tarihi ba ne ko karatun sallah da alwala da aikin hajji da karatun aure da muke so. A'a, karatun tauhidi magana ce ta kamai da mai kanka bawa ga Allah, ka zama bawa ne kai na Allah, ka bautar da kanka ga Allah. Komi za ka yi to sai yadda Allah ya ce, duk abin da za ka yi sai yadda manzon Allah ya nuna maka. Wanda wannan ya zama ya yi nauyi wato a cikin zukatanmu. To amma ma alwakat ana karatun tauhidi yau da gobe za mu gane yadda abin yake. To kamar waccan magana ta baya, wama atan nahyu an shirki ma'a majmu'atin minan nawahi fi kitabillahi azza wa jalla aw sunnati rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam illa kana nahya ko kana nahyu zama an shirki huwa awwalun nawahi. Wato ba a taɓa samun wani hani game da shirka ba a cikin taron hane-hane, kamar yadda ake samun aya ta zo da umarni ko qul ta'alau atlu ma harrama rabbukum alaikum, sai farko ya ce me? Allah tushriku bihi. Tauhidi shine farko, hani akan shirka shine farko. Allah tushriku bihi, can wa abudullah aka ce, kaga tauhidi ne. Wala tushriku bihi shay'a, nan kuma sai aka ce Allah tushriku bihi shay'a. Kar ku shirka da Allah, kar ku hada Allah da waninsa a wajen bauta, kar ku hada Allah da waninsa a wajen kira. Idan an tashi za a kira, a kira Allah. Idan doka za a bi, a bi ta Allah. Duk abin da za a yi, a yi tsarin Allah. Wato sai ka mai da komi naka Allah ne, shi ne kake cika mai tauhidi. Jama'a muna ganewa? Mu da muke da'awar sunna a yau, abin da zai baka mamaki, mun ware wasu abubuwa kamar ba sunna a ciki, ga sunan da yawa. Idan aka zo sai ka ɗauka ba ahlus sunna bane. Idan da za ka yi inkari ka ce kaza a bari, sai yanzu kai ka zama kai ne garibu, ka zo da bakon abu. Biɗa cikin masallacin ahlus sunna ko ba dama a yi magana. Ana gane jama'a? Idan tauhidi yayi zafi yayi zafi, to za ka samu ana sauka daga layi, ana sauka daga layi, cewa a bari a zauna lafiya. Wai ana ganin cewa sarayar da haƙƙin Allah shi zai sa a zauna lafiya. A sarayar da haƙƙin Allah, a bari ana wa Allah tawaye, a bari ana ɗaukan haƙƙin Allah ana ba wasu mutane wanda ba wata ma daraja gare su ba, wai wannan shi zai sa a zauna lafiya? Ba zai sa a zauna lafiya ba. Ko da zai kama mu yi yaƙi da wasu, wallahi gara mu yi yaƙi a kashe mu ko mu kashe, shi ya fi mu sauka akan tauhidi. Ana ganewa? A kashe mu ko mu kashe. To amma wannan abu ne wanda da ya taso za ga ana sauka akan layi, kuma din dole a sauka akan layi, domin ba a karantar da tauhidin nan yadda ya kamata a karantar da shi ba. Wani abun kila sai an yi mai baro-baro ko? Ba ina so in tada kadiya din ba, kawai zan dan haska mana ne. Ka ɗauki maganganun da aka yi kwanan baya akan Dr. Jalo Jalingo. Magana ku zauna da mutum ku tabbatar mai rashin ingancin abin da ya faɗa, ba a zage shi ba. Ana ganewa? Duk da dai galiban yana cikin wanda ban goyon bayan wani abun a kawo shi, musamman cikin waɗanda ba su ma dai san inda aka sa gaba ba. Abin da zai zama kawai jidali, saboda mutum zai magana da kai ne kawai da ashariya da zagi da wauta, amma ba zai magana ilimi ba. Ana ganewa ai?
Da sai ka zo da ilimi, ce a'a, wannan magana da kake bata da inganci, kaji kaji kaji, wane wane ɗin nan magana shi, ko ba haka ba? Kaga yanzu ka zo warware magana shi da me? Da ilimi da hujja. To amma kaga galiba me ake yi? Kawai zagi ake yi. Ko ina gaya ma daga cikin Ahlus sunnan din, shi yasa in abu ba a kai kan shi ba, to ba a kai ba. Gaskiya ne wannan, ba a kai kan shi ba, ba a kai ba. Akwai abubuwan da ake yi yau da idan ka yi shi ba ka zama lafiya. Kuma fa ana musulunci a ƙasar nan shekara kusan 900 ko shekara 1000 ma da wani abu a nan Najeriya, amma har yanzu tauhidi bai zauna ba. Har yanzu. Waye ya fi cin kasuwa? Eh, a cikin malamai waye fi cin kasuwa? To me za a kira su gaba ta malam? Eh, to malamai ake kiransu. Jama'a, masu tsafi a ƙasar na me sunansu? Malamai. Ashe kaga kenan kuna da aiki, ku karantar da mutane bambancin malam da boka, shi ma ilimi ne. Malam da boka, shi boka mushiriki ne, malami ko addini yake koyarwa. A koya wa mutane wannan su gane. Wannan ba a kai sati 2 ba ina zaune wani yake cewa, wane da Allah ina cigiyar baka akuya, baƙiƙirin wanda ba ta da ɗigon fari. Ina zaune yake faɗin wannan baƙar akuya, sai wani ya ce mai za a bani ko ina ne zan nemo ta. Sai gaya mai abin da za a biya shi ya kawo bakar akuyar, kai kuma ka kawo min ita a kaza, ni kuma in ci kaza, kai ma ka ci kaza. Waɗannan fa za a ce hayya ala salati, su shiga masallaci a yi sallah da su, amma kaga gingima gingiman mushrikai ne. Ka san tsafi za a yi, ko ba haka ba? Kai ka sani, saboda ana sai da akuya ata ta ce 40,000 50,000, ko da ke karin ma mahauta ga abin nan gaggawa, amma ina ga akuya bata wuce 50,000 ba, akuya dai. To amma kuɗin da ake faɗi malam, in ka ji abin zai baka mamaki. A kawo bakar akuyar kawai. Wani ya ce muna neman kaji guda biyu masu batsar-batsar ɗin nan, ban san ba sunansu ba. Matsaloli mala, kowa yana cewa a bashi kwangila, mutum idonsa ya rufe, kuɗi kawai yake nema. Idan aka tashi neman wani abu sai ka ce to waye musulmin, waye mushrikin? Ba abin da ya damai. Akwai dabbar da idan aka haife ta kaffa kaffa ake yi da ita domin an san kuɗi ne. Misali baƙar kaza wulik, farar kaza fara fat, to mutum ba zai yi gaggawa saida ta ba don ya san za a zo nema. Ashe kaga shi ma gingime man mushiriki ne wanda ke ba da gudunmuwa mai tsoka akan aikin shirka. Eh? Ana so ne a samu mulki. Gashi kuma nan Allah yana cewa qulillahumma malikal mulki. Haka ne? To idan mutum ya kafirce ma wannan aya ya koma wajen wani ya bashi mulki, ya za a kare? Zai dawo da imani? Ka kalli magana fa, ba manzon Allah yake faɗin haka ba. Qulillahumma, ka ce gaya masu, Allahu malikal mulki, Allah shi ya mallaki mulkin. Tu'til mulka man tasha'u wa tanzi'ul mulka mimman tasha'u. Har ya ce mai wato izzu man tasha'u wa tudhillu man tasha'u biyadikal khair innaka ala kulli shay'in qadir. Malam, tsayawa ka fahimci wannan maganar ba karamar magana ake ba. Shi yasa karkatar da tunanin mutane a wajen musabaka. Kana ganewa? Wani zaka samu yana musabaka izu 60 hada tafsiri, amma malam bai san inda addini ya sa gaba ba. Wata ma 'yar musabaka ce za ta je wajen boka. Shi yasa ashe tsayawa a yi wa mutane karatun ayatul kursi su gane, karatun fatiha su gane, karatun kulhuwallahu su gane, malam ya fi wasu abubuwan da muke ɗoruwa a kai. Ba ka gane ba a fahimci Allah ba sai wani abu ya taso, sai ka gane ba a fahimci Allah ba, ana dai tafiya ne.
Amma ba a fahimci girman Allah ba. Shi yasa idan aka tafi aka tafi, sai Allah ya ce wa ma qadarullah haqqa qadari. Waɗannan ba su girmama Allah ba irin girman da ya dace da shi. To haka dai ba a taɓa samun wani hani daga Allah ba ko wani hani daga manzon Allah ya zo tattare da wasu hane-hane da yawa, illa kana nahyu an shirki huwa awwalun nawahi, face hani akan shirka shine gaba. Fama umiratir rusul bi shay'in qabla tauhid. Allah bai taɓa umartar manzanni da wani abu ba kafin tauhidi. Shi yasa in tauhidin ya wato ya cije, sai aikin ya tsaya nan, ba a zuwa gaba. A haka ake karewa. Wani manzon a kashe shi ba a fahimci tauhidin ba, wani manzon kuma ba a kashe shi ba, ba a fahimci tauhidin ba, ya ɗauki saƙon shi koma ga Allah, ba wanda ya karɓa. Wani kuma manzon a samu mutum ɗaya ya karɓa. Shi yasa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama yake cewa ranar tashin alƙiyama akwai annabin da zai zo shi kadai. Eh, ya ce ai sallah an ƙi, ya ce ai azumi an ƙi, ya ce a bauta wa Allah an ƙi, a bauta wa Allah an ƙi. Shi kadai zai zo, wani da shi da mutum ɗaya, wani da shi da mutum biyu. Yanzu don Allah gafata malam, duk wa'azinka ka kai annabin Allah iya wa'azi? Annabin Allah manzo mursali, amma kan mutum ɗaya ya tsaya, mutum ɗaya ne mabiyin shi. Shi zai nuna wa Allah ya ce, ya Allah, wannan ne kaɗai ya karɓi saƙonka daga hannuna. Mutum ɗaya. Kuma annabi ya ba da wannan labarin. Wanda yau da za mu jajirce tauhidi, mu duba mu ga unguwan nan gaba ɗaya an ƙi karɓar tauhidi, ƙila ka duba ka ga kana da 10 ko 20 ko 30 sun yadda da kai. Ashe ka ga ka ma fi manzon nan samun jama'a, ko ba haka ba? Amma sai mutum ya rena wannan aikin, sai ya sauko ƙasa ya yi abin da aka hana annabi ya yi. Waddu law tudhinu fayudhinu. Burinsu ina ma za ka sassauto, su ba su sassauto, a haɗu a me a tsakiya. E, ka ɗan ɓantalo shirka shirka da tauhidi tauhidi, su ma su ɗan rago shirka, a haɗu a tsakiya. Sai Allah ce me? Karka yi ɗa'a ga maƙaryata, masu ƙaryatawa, kar ka bi su, ka tsaya ka bi Allah. Fasda bi ma tu'mar wa'rid anil mushrikin. Tsokana ko dole a tsokane ka, inna kafainaka almustahzi'in, dole sai an tsokane ka. Eh, wama ko nahat an shay'in qabla shirki, babu abin da manzanni suka yi fada suka hana a yi shi wato kafin shirka. Ba su hana mutane, a'a kar ku yi zina, a'a kar ku yi sata, a'a kar ku sha giya, ba su wannan magana. Jama'a ana ganewa? Shi yasa idan mutum ya samu tauhidi, ko da yana aikata wasu sabo malam, in dai tauhidin shi na nan lafiya lau, to fa ya fi wanda baya da tauhidi ko mun ibadarsa. Ana ganewa? Tauhidi ba ƙaramin sirri ba ne. Allah ka ba mu aƙida. Walamma arsala nabiyyu sallallahu alaihi wa sallama Mu'adhan ila al-Yaman, lokacin da manzon Allah ya aika Mu'adh bin Jabal a can ƙasar Yaman, qala lahu, sai ya ce ga wasiyar annabi: innaka ta'ti qauman ahla kitabin, zaka je wajen mutanen da suke da littafi, sun san Allah ɗaya ne, sun san akwai manzo, har ma sun taɓa yadda da wani manzo, manzon ma ya zo da littafi, suna ma da littafin a hannunsu, amma zamani ya tsawaita, addini an samu mai rauni da gurɓacewa. To za ka je wajensu, liyakun awwalu ma tad'uhum ilaiha shahadata Allah ilaha illallah, ya zama farkon abin da za ka yi tarkizi a kai, kamar da hankali, su shaida babu abin bauta da gaskiya sai wa? Sai Allah. To gashi kuma an ce suna da littafi, ashe ba kowane wanda yake da littafi yake kan aƙida ba. An gane ai? Yawwa, a kasan yanzu a ta ce ai Ahlul kitabi ne kaza ka ai ta maganganu, mutane suna jingina wa Allah ɗa. Mutumin da ya ce Allah yana da ɗa, har ma ya turo ɗan, ɗan ya mutu saboda zunubanmu. Wanda ya ce Allah yana da ɗa, idan ba a ce mai arne ba, don Allah mai sunan shi?
Sai ka faɗi sunan shi kai cewa wa'in na fa Kirista ne. Mutumin da ya ce Allah yana da ɗa, Allah ta'ala ya ce ya kadu samawatu ya tafattarna minhu watan shaqqal ardu wa takhiru aljibalu hadda an da aulin rahmani wuldan wa ma yanbaghi lirrahmani an yattakhidha wulda in kullu man fi samawati wal ardi illa ati rahmani abada. Sama ta kusa ta tsage, ta kyakkece, ta farfashe, ƙasa ta tsage, ta dagargaje saboda tsoro. Me laifin da aka yi? An da aulin rahamani wuldan ko kace waladan. Saboda an ce Allah na da ɗa, an jingina wa Allah ɗa, sama ta kusa tsagewa ta fashe saboda tsoron Allah, dan bata san me zai biyo baya ba. Kamar ka ce an tsokane Allah, to tunda sama ta san girman Allah, ƙasa ta san girman Allah, jingina wa Allah ɗa ita kanta bai mata daɗi ba. Wa ma yanbaghi lirrahmani an yattakhidha walada. Ba yadda za a yi. Shi yasa qul huwallahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yulad. Shi ai su wa'annan inda ana so a zauna lafiya ya dace musu Kirista. Ha, kai dai arna ne. Eh, shine gaskiyar magana. Eh, kafiri kafiri ne. Duk abin da mutum zai kira kanshi, da wanda ya bauta wa Annabi Isa, da wanda ya bauta wa wuta, da wanda ya bauta wa Annabi Salihu, duk wanda ka bauta ma, in dai ba Allah ka bauta ma Allah ba, ba Allah ka riƙe ba, to abin da ka kama shirka kake wa Allah. Ko dai Allah kake bauta ko wani Allah. Muna ganewa? Ko ya zama Allah kake bauta, ko ya zama wani Allah kake bauta. To mu je. Za ka zo wajen mutane ahalul kitabi, ya zama farkon abin da za ka kira su shahadata Allah ilaha illallah. Fa'idahum arafullaha. Idan suka gane Allah, idan suka gane wa? Suka gane Allah. Eh, to kaji. Domin duk wanda ba Allah ba, to gaskiyar magana duk wanda aka sani in dai ba Allah aka sani ba, ba a fara komi ba. Kenan menene farkon aikinmu? Sanar da mutane mai Allah. To menene muke yi a yanzu? Sanar da mutane Allah. Hatta yara zalunta su muke, sai mu kai su wani wuri ana ce musu kwado, suna ce kwado, kifi, haka dai za mu kai su. Ko ba haka muke ba? Kaga wannan zalunci ne. Nan muke fara kai su, ba ni ba, ba kai ba. Yau da wani zai ki kaiwa ya ce a ni yaran nan sai sun shekara 10 suna sanin Allah, sai kai su inda zan kai su. Za a ce mai aƙidan nan yanzu za a jingina shi da wata aƙida. Ba shi ne ɓatacce ba, mu ne ɓatattun fa. Mu da muka fara sawa yara wani abu a zuciya da ba Allah ba, mu ne ɓatattu, amma mu za mu koma muna zagin sa. Malam mai risala Allah ya ji kansa, wa me ya faɗa ne? Ya ce wa arjal qulub lil khairi malam yasbiqi sharru ilaihi. Zuciyar da ake sa ran ta samu alkhairi ita ce zuciyar da sharri bai riga ba. Eh, malam wanda ya girma yana faɗin kwaɗo, giwa, da abin da ya taso kenan, kuma abu ne da ba buƙatarsa, yare ne na wasu mutane. Idan da za ka koya ma yaranka sunan abubuwa gaba ɗaya, kwaɗo da kifi da komi da kunama, da ya je wata ƙasa, shi da ya shekara 5 kana biyan kuɗi yana koyan wannan. Yaron da yake ƙauye a wata ƙasa wanda shi ba a kai shi an kashe wannan kuɗin ba, da ya ce kwaɗo ce, dama mana kwaɗo ne mana, da ya ce, domin shi dama yaransa ne da Allah ya yi shi da shi. Ashe yaran wani ne ka wahalar da shi yake koya, shi kuma yaran bai ma da alaƙa da addini. Ana ganewa? Yare ne kawai, yare bai da alaƙa da addini ta kusa ko ta nesa. To amma an ƙallafa rai a kansa. Yau fa an wayi gari ba a damu da larabcin limami ba. Shin liman ya iya turanci? Musamman ana Abuja, saboda mugu-mugun zalunci a garin nan. Wallahi ina mai tabbatar ma in ga mai turanci ga mai ƙur'ani, za a zaɓi mai turanci a kai shi liman a aje mai ƙur'ani. Za a zaɓi mai turanci a kai shi liman a aje mai aƙida. Za a zaɓi mai turanci a kai shi liman a aje wanda ya san sunna. A nan garin Abuja Ana ƙaddamar da mai turancin da bai san addini yadda ya dace ba akan wanda bai iya turanci ba. Ana ganewa? Wa suke wannan? Malamai ne su ma. Wannan hikima ce. Kuma idan aka taru, na taɓa wani misali, na ce ko masallacin Yarbawa ka je, za ka samu 50% suna jin Hausa. Masallacin dai da ake ganin masallacin Yarbawa nan ne dai kabila wanda ba kabila mu ba tsantsa ko, to sai ka samu kaso 50 daga ciki 50 suna jin Hausa. Ana ganewa ai? To amma da yake an riga an maida abin wata bauta. Eh, malam, duk yadda malamin addini ya kai da mutunci, in dai baya jin turanci sai an zubar da mutuncinsa. In dai bai jin turanci sai an zubar da mutuncinsa. Kai, in yana jin turancin ma, amma sai ya zamanto cewa turancin nashi bai yi ƙarfi ba, to dai ana na ana suka shi. Ana ganewa? Kwanan baya ana fira da wani jakadan Faransa, a ina yake cikin ƙasashe, turancin da ƙyar yake yi, bai iya turancin ba. Kuma 'yan jarida ba su mai dariya, so suke dai yayi bayani tunda suna ganewa. Eh, inda za ka san turanci aikin banza ne, ba wani abin kirki ne ba. Malam, ka leƙo majalisar Najeriya, akwai wani nanan guda jika zaure. Waɗannan da suke zaune duk bai fi su amfani ba, bai fi su amfani ba, bai fi su albarka ba. Mutumin da zai jajirce akan jama'arsa, yana faɗin matsalar jama'arsa, yana misali haka yi ta yi a dai gane a taimaki jama'arsa, ko ba haka ba? Ga masu turanci nan zaune ana cin mutuncin musulunci, ba su ce komai ba. Ana cutar yankinsu, ba su ce komai ba, domin turanci ne na banza. Ana ganewa? Mara amfani. Wannan guda jika zaure, malam, mutum ne malam mai himma da manufa mai kyau. Ana samun mutane ɗaiɗaiku masu amfani, amma kafin a same su sai an sha wuya. Eh, da ya biye yadda bai iya turancin nan ba, inda ya biye sai ta karɓan allowance ya shiru, ba ma mai sanin bai iya ba. Ka kusan turancin shi dai kam, to dai ma da afahu, ko ba haka ba? Kurakuran a fili yake, rashin iya turancin nashi a fili yake, amma bai damu ba saboda ba yaransa ba ne. Ga ƙa'ida yana da haƙƙi magana da Hausa, a samu ne fassara mai, haƙƙinsa ne tun da jama'a suka zaɓe shi. Ya ga dama ya ce ni Arabic school na yi, ban ma san mai turanci ba, kuma dole a saurare shi. A san mutane zai ga mutum yana abin nan, yana rena mutane dan ba iya turanci ba. An ƙi iya turancin, kai abin da za ka yi. A to menene a turancin? Ba za a yi ba. Wato ni sun sa har ma haushin turancin ma nake ji, saboda yadda yake ba mu matsala. Wallahi jama'a, mun ɗauki abin da bai shafe mu ba. Kuma sai mutum ne mai rena maka wayo. Akwai wani fasto da muke karawa da shi, na kawo mai yanke hannu da yanke wane ne da dai hukunce-hukunce a cikin Bible, sai ke cano baka gane ba, wannan proverb ne. Na ce kai, saurare ni, ni na san proverb. Bai yiwuwa mu tafi firamare ɗaya da kai, mu yi sakandare ɗaya da kai, mu tafi higher institution ɗaya da kai, ka ce kai turancinka ne daidai, ni na ba daidai. Wallahi ƙarya kake. Uwarka baka ce, uwata baka ce, ko ba haka ba? Dole ɗaya muke. Ba zan yarda ya rena ni ba. Magana ce ga ta, turanci ne aka yi, to kuma ka ce ba haka magana take ba saboda ni ne na karanta, to kai karanta. Renin wayo ne iyakata kenan. Idan mutum aka ƙure shi a lungu sai ce wai wannan karin magana ne, baka gane ba ne, karin magana ne ko wani abin ne ya kawo, kuma ya san gaskiya. So don haka ya jama'a, in dai mutum ba tauhidi ya fara sani ba, ya shiga wani hali. Kuma tsakani ga Allah, a yanzu kam to dai inda za a yi gyara, na san an ba mu ministan ilimi musulmi ko tuntuni ake ba da ministan ilimi musulmi.
To ina jin har yau ba a gyara wannan matsalar ba. An gyara ta? Magana ma ba a yi. Inda za ka wannan magana, abinda za ka kalle ka fitinanne. Mu musulmi muna so a mana wani tsari. Komi a ƙyale shi sai can an jima da rana, da safe muna da aikin yi. ‘Ya'yanmu akwai inda za mu kai su da safe, ma kawo muku su da rana ko da marece. Ana ganewa? To amma mutanenmu ba za su yi haka ba. Ba za su yi ba. To mu je. Idan ka je ka fara kiransu zuwa ga shahadata Allah ilaha illallah, fa idahum arafu Allah, idan suka san Allah, to daga nan sai ka dora ko? Idan ba su san Allah ba fa, a tsaya nan. Kenan yanzu ana nufin idan mutane ba su iya tauhidi ba, a tsaya sai sun iya tauhidi a yi me? A yi gaba. Yanzu a rufe masallacin na a mana jarabawar tauhidi. A rubutu wani zai ci jarabawa, sai an je aiki sai ya zube warwas. Ɗaya ɗaya ne cikinmu wanda ba su daina camfi ba. Musulmi ba za ka je kasuwa yana ce maka cinikin safe ne, ina so in saida maka. Ya riga ya canfa cinikin safe yadda ka san wani inyamuri. Eh, ya canfa shi ma. Na san mutane da yawa da ba su fara ciniki da mace, wasu ba sa fara ciniki da namiji. Kana wahalar da kanka. Na ba shi ce iska na wahalar da me. Duk wanda ya zo malam, ko kare ne aka rataya mai kuɗi a wuya, ka leƙa ka ga kuɗi ga saƙo, ba abin da yake so ka bashi, rataya mai a wuya ya tafi. A iyaka kenan ko? Ka sa akwai masu aiko kare a sa mai kuɗi da bayani ko? Kana duba bayani kaga kayan ka yake so, karɓe kuɗin, sa mai kayan, kora shi gida. Kare bare mutum sa kana wani wai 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 mace ce in ta fara ba wanda zai siya. Ɗora wa kanka wahala. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce wa almajirinsa Mu'azu dan Jabal, ka fara karantar da su tauhidi, idan sun san Allah to daga nan fa akhbirhum anna Allah aftarada alaihim khamsa salawatin. Sai ka gaya musu to bayan kun musulunta Allah ya farillanta muku sallah biyar fil yawmi wal laila, ana yin su cikin dare da yini. Wannan hadisi ya sananne ne ko? Wa hadha Rabi'i ibn Amir ahadu talamizatu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yulakhisu risalat ad-du'at. Ga wani sahabi da ake ce mishi Rabi'i dan Amir, ɗaya daga cikin almajiran manzon Allah, tilmiz, ɗaliban manzon Allah. Wannan za ku iya tuna shine jefa da Kisra ko yi musu banna, katifar da suka sa da kafet, idan ya caka mashi sai ya ja sai ya yi. Sun kashe kuɗi yawa abin kaca kaca, ce duniyar banza. Ya musu barna. Su suna ganin duniya wani abu ce. Ga wani ya zo ko kallon ta bai da ganga zai caka mashi sai ya ja sai wurin ya yage. In ya sake zarewa ya je gaba ya caka sai ya zare. Wai wucewa yake a matsayin shi na bakauye, yana ta fasa musu kuɗi, yana ta musu ɓanna. Yan fulillukan da suke takama duk ya huje su. Malam, idan mutum ya riga ya watsi da duniya ya huta. To wannan sahabi ɗaya daga cikin almajiran manzon Allah, gashi yana dunkule mana aikin malamai. Ana ganewa? Risala ta du'at fi kulli zamanin wa makan, kowane zamani kuma a kowane wuri ga aikin malamai. Fa yaqulu, yana cewa inna Allah ta'athna ko linukhrija man sha'a min ibadihi min ibadati ibad ila ibadati Allah. Mu da kuka gan mu musulmi, Allah ya turo mu mu fitar da wanda ya so daga bautan mutane zuwa bautar ubangijin mutane. An gane magana? Allah ya turo mu mu fitar da bayi daga bautar wasu zuwa ga bautar Allah. Malam, ko yanzu baka bauta wa Allah ba, za ka bauta wa wani Allah. An gane ai? Yanda Allah ya aiko Alƙur'ani, ya aiko shi tare da mala'ika Jibrilu zuwa ga Annabi Muhammad, cewa gashi idan kun bi wannan saƙo za ku ji daɗin zaman duniya, kuma lahira zan muku kyakkyawan sakamako. Haka ne ko ba haka ba? Shaidan shi ma ya aiko nashi ta hannun ba Yahude, ce ga demokaradiyya, idan kun bi wannan a duniya za ku yi ta cin mutuncin juna, kuna zagin uwayenku, idan alkiyama ta tsaya za ku ji ba daɗi. An gane magana ai?
A yanzu daɗi ake ji? Eh? Yanzu fa ana gwamnatin muminai ne yanzu, ku gane wannan. Gwamnatin muminai yanzu ita ake. An kasa gane mai ƙarya tsakanin gwamnati da malaman jami'a. An kasa gane gaskiya abu. Kullum yaronka in yana jami'a a Najeriya sai shekara 15 bai gama jami'a ba. Eh? Ana tsammanin idan gwamnatin muminai ta zo za ta gyara wannan, dama ya tsohuwar matsala ce. Malam, gwamnatin muminai ta kusa sauka, har yanzu dai an gane su ma makaryata ne. Matsalan mai, ta zo na kai wajen awa 4 a gidan mai. Ni fa nan ɗan alfarma ne fa, ɗan tsallake ka'ida, amma duk da haka sai da na sha wuya. Ka mutane birjat, me dalili? Kwanan baya ina wucewa zai kai sati haka, abin mamaki, muna dawowa wajen Kefi sai na ga gidan mai ba yawan motoci ana ba da mai. Na ce kaga ikon Allah, nan mutane ba san ana bayarwa ba, ga mai bari in tsaya in sai mai. Ashe black market ne. 250 lita. Shi yasa ba mutane 250 lita. Wato dai 340 da suke so sai da mai mutanen nan, idan mun ji wahala kai za mu ce gara ma a sayar haka. Manufar wannan wahalan mai, manufa da yasa aka kawo jama'a wahalan mai, idan suka ji wahala suka ji wahala, mutum ya sai 10 lita yana saya 6,000, zai ce kai da wannan wahala gara ma a kai shi 300 a huta. Sai sai a to tunda kuna so a kai shi kawai, to a kai shi kawai. Ana ganewa? Ni me ya saƙon da nake so in baka? In dai demokaradiyya ake, zaka ci gaba da shan wahala har ranar tashin alkiyama. Ni kawai shi nake so ka fahimci illar demokaradiyya. Illar demokaradiyya ni kawai shi nake so ka fahimta. Kuma ka nemo muminin cikin ku da Allah ka sa shi gaba, ka ga da za ƙari. In dai da wannan kundin zai yi aiki, to sai ka zage shi. Ana ganewa? Ba jiya ne mata suke zanga-zanga ba ko yau ne? Wurin 'yan majalisa cewa suna so a ba su kaso 40% na kujerun mulki a Najeriya. Ya? Ban san ko kun gani ba. Mata. Demokuraɗiyya. Mace ta baro gidan aure ta fito titi saboda watsewa da tambaɗewa da walakancewa, wai a bata kujerar mulki. Kai gidan Allah ka ji irin wannan iskanci jama'a. Wato malam demokaradiyya malam a hankali a hankali sai an waye gari an fita a musulunci. A hankali. Yanzu ya zama na cewa shugabanninmu kaso 140 mata ne, don Allah ta ina zan fara? Mace ta zo ta zauna da shigan karuwai a gabanka, wai ta ce shugabanka, da gyale, wata ma kanta a buɗe, wata ma da siket, tana cewa ita ce shugabanka. Wai wani tsari ne wannan? Idan baka yi shi ba tura su yaƙe ka. Dan ka ce baka wannan tsari na 'yan iska, sai tura su turo a zo a yaƙe ka. Mace da shigan karuwai, amma wai ita ce shugabarka, ita ta yi karatu, ɗaurin ɗan kwali na 'yan iska, ita ce shugaba. Da haka ga ta nan za ta fito, kowa ya saurara, za ta zo ta yi muku jawabi. Wai wannan hatta la ake a tashar sharri, tashar Arewa 24. Wai mace ta bizo ce ma in ba dan ilimi ba da bata kaza ba, ba fa addini take magana ba dan bata san shi ba. A'a, tana maganan wancan karatun nata. Ba addini ba. Wai waɗannan su ne al'umma ta sa gaba. Wai ana ma misali, wai ga mace ta zama mataimakiyar shugaban ƙasa a ina ne? Amerika ne ko? Mace ta zama mataimakiyar shugaban ƙasa. Malam, duk daga lokacin da al'umma suka fitar da mace daga uwa suka maida ta 'yar duniya, ba a ƙara haifar da al'umma masu hankali. Inda mata suka fi kowa, suka fi ko'ina aikin gwamnati da fita waje neman kuɗi da yin kafaɗa da kafaɗa da maza, shine ƙasar Faransa a duk duniya. Bincike ya tabbatar da ba su da bala'i irin wannan. Mutum ya fita Matar shi ta fita, 'ya'yansa su watsi. Babu inda suka fi shiga bala'i. Yanzu abin ya ishe su. Duk duniya gaba ɗaya ba ƙasar da ta kai ƙasar Faransa ba mata 'yancin fita sai aikin gwamnati, sai abin da wai ɗazu ana talla wata mata, ni ɗazu na gani, ban san ko ya daɗe ba, wata mata mai tuka keke napep. Ana ganewa? Wai fa abin za ki son ma, what man can do, woman can do even better. A'a, walaisa zakaru kal unsa. Wannan mu abinda Allah ya faɗa mu mun yadda. Allah ya ce namiji ba kamar mace bane. Eh, namiji ba kamar mace bane. To kaji wani yana mun bayani, ina karatu ya daga ya ce, malam, mace fa tirela tana tuka. Na ce a'a, ta fita daga mace wannan. An gane ai. Haba malam, Qur'ani yana magana aw man yunashsha'u fil hilyati wa huwa fil khisali ghairu mubin. Allah ya ce shin kaga mai raunin nan wadda take tasowa cikin kwalliya? Mace cikin kwalliya take tasowa tun tana karama, a shafe ta da mai, a sa mata kaya mai kyau, a sa mata turare, ai ta kiwonta, haka za ta tashi cikin rauni da laushi, haka mace take. Amma mace tana kanikanci malam, haba malam, ko tana noma, wai mace bakanike, mace bakanike, wai ana so a gwada maka abin da namiji zai yi mace ma tana iyawa.
Har fiye da namiji.
Eh?
Har fiye da namiji suke sha.
Eh.
Even better.
Ai makaryaci ya san makaryaci ne. Ai na Amru dan As da ya gaya wa Musailamatul Kazzab, wallahi laqad alimta anni a'lamu annaka kadhibu. Wallahi kai ka san ni na san ƙarya kake. Ba shikenan ba? Arne da arne, duhu na dukan duhu. Wallahi ya ce kai ka san ni na san ƙarya kake, mu dai yi wata magana, amma kai ba annabi ba ne, ɗaya kake da ni. Arne da arne. Su ma wallahi sun san ƙarya suke yi. Sai ƙoƙari ake a soki hijabi, ko ana nuna cewa wai yana takurawa mace. Maganganu. Allah ya gyara zukatanmu. Mu abin da muke so a fahimta, wannan demokaradiyya, kaga wannan demokaradiyya, kaga wannan demokaradiyya, wallahi wallahi in za mu gaya wa kanmu gaskiya, mu riƙa shirin fita daga cikinta. Inda tana da amfani sai mu yi, amma ba ta da amfani. Daga fara demokaradiyya zuwa yau ba mai iya gaya maka, babu shi. Kowane ɗan jarida bai iya gaya ma adadin mutanen da aka kashe. Eh? Saboda Allah, tun daga Obasanjo, wannan jamhuriya banda baya, don Allah mutum nawa ka san an kashe a crisis na Kaduna? Wa aka hukunta a crisis na Plateau? Crisis wuri kaza kaza, wuri kaza, matsala IPOB, matsalar bandit, matsalar Boko Haram, matsala kaza, matsala kaza, duk a cikin mai aka samu wannan? A demokaradiyya. Ba wanda aka hukunta banda waɗanda ake cin masu a gida a harba mutum babu gaira babu dalili. Ana kashe mutane ba dare ba rana, ana walagigi da dukiyarsu. Kowa da ya gaida aka yi dalar shinkafa ko? Don Allah ina shinkafar? Eh? Ina aka yi ta? Ko ba haka ba? Idan shinkafar ba ta kai a ci ba, me yasa aka fito da ita a ja mana rai? Yanzu wani yana ganin siyasa ce muke yi, muna so ne kawai ka fahimci ƙaryarsu. Nan gaba waɗanda za su zo, za su zo da sabon samfari ne na ƙarya irin wanda ba mu sani ba. Eh? Yanzu kaga in aka ce maka wannan mutanen za su yi ƙarya, da wuya da wuya ka karɓa, saboda wata majamu'a ce ake ganin ta muminai, ko ba haka ba? Mu ma haka suka yaudare mu. Eh, haka suka yaudare mu. Malam, mun kyautata musu zato. Akwai wanda ya tafiya kilomita 20 a ƙasa, kilomita 10 a ƙasa don ya zaɓi wannan shugaban ƙasa. Yanzu an tashe su a garinsu, garin gaba ɗaya ya tashi. To kaji, ko kwanan baya da zai je wani gari cewa ya buji ya hana shi zuwa. Eh? Wallahi da kamfen ne da ya je. Buji, idan kana tsoron buji, ina ga bama-baman da ake zuba musu, ina ga harbe-harben da ake musu. Ana gaya muku ba za su yi muku komi ba, amma sai mutum ya naci, mutum ya naci. To kaji, wato in akwai abin da na tsana a duniya ba kamar demokaradiyya. Kuma kai ma ina so kai ƙoƙari ka san abin.
Wani ma za ka samu ɗan dakon demokaradiyyar ne, amma jahilin abin ne, bai san wahala yake yi ba ta banza, bai sani ba. Kuma ka duba haka, in dai ba manyan ba waɗanda suke sata kuɗin ƙasa, duk wanda ka sani ɗan demokaradiyya ka kalle shi za ga wahalalle ne. Ana ganewa ai. In kaga sun samu wani abu, zaɓe ya zo, a ɗan ba su kuɗin tsara akwati su saci, su ɗan caccanye su abin nan. Idan ya wuce shikenan su koma maula ka adatihim, dama 'yan maulan ne. Malam, idan ɗan demokaradiyya karan farauta an bashi da yunwa, malam kai ka kiyaye kanka. Haka na gaya ma wani, wai an tara masara a Kaduna, ni ko har ɗaukar bidiyo nake da hoto. Wani ya ce ka lalle ka za a samu sauƙin masara. Muna tare da shi a mota, ya ce za a samu sauƙin masara. Na ce lalle ka yau da kanka inda wannan masara ci. Yadda ka ga wannan, yadda ka ga dalan masaran nan, to irin dalan shinkafa Abuja yanzu ta yi batan dabo. Kuɗin da aka kashe wurin tara shinkafar da kuɗin da aka kashe wurin kwashe shinkafar, don Allah ka je ka bincika, ya isa taimaki jama'a. Kuma an yi ne kawai a nuna wa duniya ba mu da yunwa. Wallahi mayunwata ne. Wallahi muna cikin yunwa. Wallahi, wallahi lazim. Al'umma ɗai-ɗai suke da abin da za su ci. Wai an yi a guda duniya. Demokradiyya ka daidai iya shigarka, daidai iya wahalarka. Iya shigarka, iya wahalarka. Wannan idan muka ɗauki wani gefe kenan. Idan muka ɗauki ɓangaren malamai, don Allah wani malami ne demokaradiyya ba ta masa tsirara ba? Sai wanda bai sa baki ba. An gane ai? Babu malamin da demokaradiyya ba ta masa tsirara ba. Wallahi ko matar shi in ya zo yana magana ta san ƙarya yake yi, sai dai tunda matar shi ce sai ta yawa. Mutum ya zo yana ƙarya, matar shi ta san ƙarya yake yi, amma za ta yi shiru saboda mai ta kara kokonta na safe. In dai ka shiga ciki baka fitowa da mutunci. Eh, kuma yanzu an riga an ɗora za a je, akwai wani abu da suke cewa menene round 2 ko menene second round ne ko yawa, to kaji turancin. Wancan zubarwa da aka yi wa malamai, to yanzu kuma sabon zubi ya zo. To yanzu wancan dai an samu kuskure, amma mu tafiyan mu ba wannan, ku zo ya kamata za a yi. Subhanallah. Wai har yanzu ba mu fahimta ba. Jama'a, ba za mu yi tunani mu koma ga Allah ba? Eh, a haka fa sai mutuwa ta riske mu a haka. Mu ba mu bauta wa Allah ba, duniyar kuma ba su ba mu ba, ko ba haka ba? In ka san wani wanda aka ba abun kirki, kai ko da aka turo musu 500,000 nan ta ƙarya, da yake dama ba ta da albarka, kuɗin riba ne, ina gari sun kashe. Eh? Ai sai sun biya a lahira. Dama me aka ce? Me sunan shi? Bashi. Ba dai ka karɓi 500,000 ba, sai ka biya ta ko a duniya ko a lahira. Eh? Eh. A'a, shi ai Allah ba a shiga gabansa a hukunci. Shi ya san haƙƙinka, yanzu haƙƙi zai tatse shi a hannunka. In ya so, in kana bin wani haƙƙi sai ya tatso maka. Amma ba a yi a ce to kenan bai zama Allah ɗin ba kenan. Idan kai za ka yi zamiya, don yanzu ai zamiya kai ko? Ko ba haka ba? To baka isa ba. Sai dai ka bari. Wai musulmi ba za su iya cewa a'a mu ba mu san haka, ga yadda muke so, ko a bari. Eh? Ba mu san haka, mu haka muke so, ko a bari. Wai wani ya zo yana gaya mana wai a'a wannan ana dai adawa da su ne ya kaza. Kai ka ce wasu mutanen arziki yake magana, ko kuma ya fi mu sanin su. Ba abin da suka yi wa addinin, ba abin da suka yi wa al'ummanmu, ba abin da suka yi wa ƙasarmu na ci gaba. Na.
Akwai nan gaba.
Zo mu cire mutane daga bautan mutane zuwa ga bautan Allah, wa min diqid duniya ila si'atiha, daga kuncin duniya zuwa ga yalwa. A musulunci ake samun wadata. Ana ganewa? A musulunci ake samun me? Wadata. Shi fa musuluncin nan ba ya zo ba ne ya sa ku ku riƙa cin doya da manja. Yadda ake fassara musulunci, kamar misali yana daga cikin ustazanci ka riƙa cin doya da manja kana kora da ruwa. Ba haka abin yake ba. Wallahi musulunci ya yadda ka ci komi mai daɗi, nassin Qur'ani. Ka ci daɗi amma ta halal, ba dukiyar wani ba. Ana ganewa? A yi wa mutane adalci. Wannan mutum ya gaya ma gashi a Saudiya ya ci abinci ba nama. Wannan abin mamaki ne, abin mamaki ne. Ya ma za a yi haka? Musamman kaza da tafi komi arha. Ɗan Najeriya yana ce yana kullewa a leda, ya ɗauka abin karewa zai bai san can abin yana da yawa ba. Adalci yake kawo haka. Amma kaga yanzu ƙoƙari ake a shafa wa shugabannin Saudiya fenti, ko kullum nuna ake azzalumai ne kaza kaza. To in azzalumai ne, mu dai wallahi gara su da namu, ko ba haka ba? Eh, in ma za a yi canji a yi. Eh, kamar yanzu ka zo na su ma ba za su yadda ba. Yanzu misali a Najeriya, a nan Najeriya yanzu ba ga mu Najeriya ba, muna da jihohi. Don Allah akwai jihar da za a ce za a kawo musu zulum su ce a'a, su na jihar za su yadda ɗauke musu shi? Eh, na gari mugu ba, kowa ya san gaskiya. Wai shugabannin Saudiya mugaye ne, to na Najeriya fa muminai ne? Mutane cikin yunwa ake. Wallahi al'azim, abinci za ka saya sai ka ba da kuɗi a ce maka wani ya biya, sai mutum ɗaya je biya abincin mutum 2,000. Duk wanda ya karɓa iya abin da kake so kawai a sa mai, kawai lissafi za a shigar mai, da an gama kawai ko dai ya saki kuɗin ma a kawo mai ciko, ya riga ya biya saboda neman aljanna. Ni ina zaune balarabe, ban san daga inda ya fito ba, ba ma ɗan ƙasan ba ne, ɗan Misira ne. Ina zaune a wuri ina cin abinci, ya zo zona yana fira, shi dubara zai mun. Ina wanda yake kawo abinci, zo da Allah kaman alfarma in biya naka in biya nawa, yau ban yi duk wani aiki alheri ba yau. Wallahi ban san shi ba, dan uwana ba ne, ban san inda ya fito ba. Amma yanzu Alhaji a Najeriya yana bakin cikin mai gadin shi ya koshi saboda mugu ne. Eh, bai iya ba mai gadin sa abinci. To ai mayunwaci ne shi ma, haka ya taso cikin yunwa, da haka tsoronta yake. Allah ya gyara zukatanmu. Wa min jawril adyani, mun zo fitar da mutane daga zaluncin addinai, ila adalil Islami, zuwa ga adalcin musulunci. Wa suratul ikhlasi, mun dai san qul huwallahu ko, allati ta'dilu thuluth alqur'ani, wanda ta kai matsayin sulusin alqur'ani. Tashmalu ala nau'in wahidin min at-tauhidi, ta ɗauko nau'i ɗaya ne na tauhidi, wa huwa tauhidul asma'i wa sifat, shine take ɗauke da shi. Wa kaza ayatul kursi, haka nan ayatul kursi, wa hiya azamu ayatin fi kitabillahi, ita ce mafi girman aya cikin Qur'ani. Laysa fiha illa sifatar rabbi subhanahu wa ta'ala, ba abin da zaka samu bace siffofin Allah, tauhidi tsantsa. Malam ya ce fa kullu da'awatin, duk wani kira, la tahtammu bi amri tauhid, duk wani kiran da bai damu da tauhidi ba, tauhid, duk kiran da bai mai da hankali kan tauhidi ba, wa turabbi abna'aha alaihi, duk kiran da ba sa tarbiyyantar da 'ya'yansa akan tauhidi, ko ƙungiya ce idan bata kafa 'ya'yanta akan tauhidi ba, tana gab da ta rushe. Kun gane ai? Ko wata ƙungiya in dai bata mai da hankali kan tauhidi ba, da rugujewa za ta yi. Shi yasa ka duba da Izala ta mai da hankali kan tauhidi, ai an daɗe ana gurzawa. Eh, yadda kullun Izala ci gaba take, ba ta yin baya, gaba take yi. Ɗariƙu da 'yan bida'a da suke faɗa da ƙungiyar Izala kullum ƙasa suke yi, su fito da wannan salo, Na zagaye unguwa bai ba da ma'ana ba. Gobe su fito da kiɗe-kiɗe bai ba da ma'ana ba. Salo iri-iri. Ita ƙungiyar Izala salon da ta fito da shi guda ɗaya shine karantar da tauhidi, alkitabu wa sunna. Akan wannan salo take har yanzu, kuma a haka ake fahimtar ta. Wato na ga wani abin da ya zama mun abin al'ajabi kuma ya zama mun wa'azi. Daga cikin inda ake ɗan samun tauri wajen fahimtar sunna akwai jihar Nasarawa nan. Ana ganewa nan jihar Nasarawa. To a jiya aka yi jana'izan daraktan agaji ko? Wato Alhaji Aliyu Umar Bawa, wanda Allah ya masa rasuwa, Allah ya gafarta masa, Allah ya gafarta wa daraktan agaji, Allah ya yafe masa. Mun samu zuwa a matsayinmu na wakilan Abuja, kuma mun isa ana makabarta, duk da ana shirin tasowa mun zo a makare. Wallahi azim, an fito makabartan nan baka ganin farkon mutane, baka ganin ƙarshen su. Al'ummar da suka zo jana'iza baka ganin farkonsu, baka ganin ƙarshen su, saboda jama'a. A ce maka waɗannan ne kaɗai 'yan izala, wallahi ka san an ci nasara. A ce su kaɗai ne 'yan izala, to fa akwai matansu, akwai 'ya'yansu, wani ma bai san an yi rashin ba. Kuma wannan a wace unguwa ne guda banda sauran unguwanni. Idan wannan zai gwada maka wani abu, zai gwada maka cewa addinin nan komun sarar da ake mai yana nan yana ci gaba. Duk wata jama'a da bata damu da al'amarin tauhidi ba da ɗora 'ya'yanta a kai, wa tastakimul aqidata sahiha, sannan kuma ta tsayar da aqida ingantatta, fahiya ala ghairi da ko fahiya da'awatun ala ghairi hadil mursalin. Duk wata da'awar da tauhidi baya da ƙarfi a cikinta, to da'awa ce saɓanin da'awar manzanni. Saɓanin me? Da'awar manzanni. Kenan tauhidi shine me? Gaba. Ya kamata a ƙara mai da hankali akan me? Akan tauhidi. A mai da hankali akan tauhidi. Abinda zai baka mamaki, ko jami'a aka je, ɗaya ɗaya ne suke da su karanta tauhidi. Kowa ya fi so karanto abin da in ya dawo zai samu kuɗi. Da kuma yana da gaskiya ta wani gefen, kasance ake wulaƙanta masu addini. Eh, in dai ka karanto addini ka dawo, to baka da aikin yi a gwamnati. Don ba gwamnatin mutanen kirki ba ne, ba ta ɗaukan mutanen kirki aiki. Baka karanta komi ba, a wurinsu kai jahili ne. Wanda ya haɗa Qur'ani gangaran, a wurinsu shi jahili ne, bai san komi ba. Eh, mutum ya rubuto Qur'ani sama da 10 da ka, amma yana na jahili. Haka suka ɗauke shi. Gwanin Alƙur'ani, gangaren makarancin Alƙur'ani, wanda zai iya kawo maka izu 60 da ka, ya rubuto maka su da ka, amma ana mai kallon jahili. Malam, al'ummar da ke kallon gwanin Ƙur'ani jahili, dole Allah ya fatattaka ta, wulaƙanta ta. Ba waɗanda za su wulaƙanta masu Ƙur'ani Allah ya ƙyale su. Eh, to kaji ko wannan taron da muka ji, taro da ake akan makarantun Ƙur'ani tsangayu, ce iko sai Allah. Wani abun kana gani sai dai ka shiru. Wata ingina ta rushe, ita ma mace ce wai wakiliya. Ingina ta rushe, ingina ta rushe, ce iko sai Allah. Cikin ɗan bayani da aka ɗan ba da ɗan lokaci kyas a yi, to duk da kuka sani, in dai za ku zo ku gina makarantar islamiyya ko tsangaya, in ta taɓo ananas sama'i, in ginin ya taɓo sama, to fa idan alaramma na cikin yunwa akwai matsala. Ana ganewa? In dai alaramman na cikin yunwa, to ko duk wannan abin da kuke ga zai yi ba zai yi ba. In za ku gyara, ku gyara. Idan mutum ma'aikaci ne, an ɗauke shi aiki, ana ba shi abu albashi bi karama, shikenan, da mutunci. Amma wace irin ƙasa ce wannan? Kuma wai mu muka fi yawa, kuma cewa ake majority carry, wanda ba ƙarya ba ce? Eh, ƙarya ce. Duk al'ummar da ba su damu da tauhidi ba, to kiransu dai ya saba da na manzanni. Fatakasimu ba'din nas umuri dini ila qishrin wa libabin ko wa lubabin. Waɗanda suke raba addini cewa yana da bawo Yana da ƙwallo, haka ne ko? Wannan ƙabihun abu ne mummuna. Kishir shine ledan nan, kamar yanzu ka samu ƙwallon dabino, ba yana da wata leda ba? To wai addini akwai bawo, akwai kuma asalin, haka addini yake. Wa aqbahu minhu, abin da yafi muni shine itibar umuril aqidati. To kuma kaji mai da al'amarin aqida wal ihtimami biha, da kuma damuwa da aqida, min al qushuri, wai yana daga cikin bawo. Wato kaga wanda bai da tasiri kenan. Ce addini abu biyu ne. Kaga kamar yanzu yanda yan bid'a suna mana wannan, su suka fi kawo kishir ɗin nan da lubab, cewa akwai menene suke cewa ilimin zahiri, akwai na baɗini. Da haka suke batar da jama'a. Na baɗinin shine lubab ɗin, asalin zaƙin abin yana hannunsu, kishir ɗin ne a wurinmu. To sai a wayi gari a mai da al'amarin aƙida da damuwa da aƙida min al-qushur, yana daga cikin bawa, allati tu'amalu indahum, wanda za ga suna ɗaukar tauhidi bil ihmali, da rashin mahimmanci, wa tsarhi, suna jefar da tauhidi, ba sa ba tauhidi mahimmanci. Duk mutanen da ba su ba tauhidi mahimmanci, al'amarin su baya dorewa. Fa hadhihi isharatun sari'a. To da dai za a yi isharatun sari'a, ma a tsaya anan. Eh, insha Allah sai mu kwana anan. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.